To kuma fa sai ga wani yayin kuma ya dawo. Aka dinga ce ma a zaɓi shugaban musulmi ne, a zaɓi shugaba, aka zaɓi wannan, aka zaɓi wannan, aka zaɓi wannan, aka zaɓi wannan, wannan ya hambare, wannan ya ƙwace, wannan duk ga suna, duk ga sunan dai. Musulmi ɗin ne, 'yan arewa, 'yan arewa da wanda aka zaɓa da soja. To abubuwa suka kurkuce, mutane ba su ga musulunci ya tabbata domin shugaban ƙasa musulmi ba ne. Na kiyaye da lokacin da aka ce ma mutane a bayan zaɓen Shagari cewa ainihin buƙata ta biya, wannan ana tafsiri ne fa a masallaci a watan Ramadana. Ta ce to alhamdulillah, wannan hanya ita za ta kai shiga aljanna. Kuma yanzu abin da ya rage kawai a addu'a Allah taimaka, kuma yanzu buƙata ta biya, alhamdulillah, abin ne ma ya samu jihadi yayi, an yi jihadi da katin ƙuri'a, don dama an yi kamfen cewa a yi jihadi da katin ƙuri'a, a zaɓi shugaban ƙasa musulmi. Da shi da wani zaɓen ya sake zagayowa, aka ce ai sai masu zaɓen suka canza, suka ce ainihin za su fara da na shugaban ƙasa ne. Sai aka yi zaɓen shugaban ƙasa, sai ga hajji ya zo, za a ji haji. Sai aka ce ba ai ba damuwa, kana iya fasa haji domin ka zaɓa masa shugaban ƙasan da ka zaɓa ɗan ka zaɓa masa 'yan majalisa, domin in baka zaɓa masa 'yan majalisa ba, mai kai kuma jihadi naka za ka zubar da shi kenan. Saboda ka shi haji tun da yake ba lalai ne ka yi wannan shekaran ba, kana iya fasa wasu shekara ka yi, amma yanzu ka fasa hajjin ka jefa ƙuri'a ya, saboda ita hukumar zaɓe ta ƙi da ɗaga zaɓen. Ya zama dai katin ƙuri'a shi ne jihadi. To kuma al'umma wakilai ta yadda wai jihadi take. Na san wanda yana magana a wani lokacin ke faɗin cewa to ta ina wannan ya zama jihadi, tun da yake an yi tarayya har da annan, su ma annan suna jihadi ne. Sai ne ce ya kai ne wane da za a ce malam ya ce kaza, kai kuma ka zo kana cewa kaza. Sai to ba batun malam ya ce ba, ya addini ne, kuma ba addinin ba na malam ba ne, amma addinin ba aka da annabi ya zo da shi kuma ba aka yi ba. To dai mutane ba su gane ba. Ana nan kuma sai aka hambara jihadi, an yi gama jihadin kenan wanda aka fara haji domin sa, sai soja ya hambara jihadin. Sai aka ce yanzu babban jihadin mu shine mai biyayya ga wanda ya hambare mana jihadin. To dai shikenan, bayan waɗansu shekaru kaɗan, cika ku da dogon bayani dai, ta bayyana dai yanzu aka ce ma mutum zaɓen shugaba musulmi shine magani, ya san ba shi ba ne.